Mu muna cikin sefa. Insha Allahu za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa 'yan kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Kenan za mu samu kuɗi namu na UEMOA na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa. Kuma za mu shirya tsari don mu ci gaba da tattauna da ƙasashe na ECOWAS wanda ba su da ma'amala da wanda ba su aiki da sefa, insha Allah.
To kenan wato kana ganin cewar lokaci ya yi ƙasashen Afirka wuyansu ya isa yanka da za su ce wa ƙasashen yamma, ku matsa ku bar mu mai amfani da kuɗin da mu ne muka yi, ba wanda kuka ba mu ba?
Yanzu ma an ƙare. Yanzu ƙasashe da yawa kamar su Najeriya ma kuɗin su bai da alaƙa da wata ƙasa. Amma mu sefa, akwai sunan namu sefa, yana tunatar da mutane da tarihin shi. Insha Allah.
Na mulkin
Na mulkin mallaka. Za ni gwagwarmaya domin a sake wannan suna. Amma sake suna ba shi kaɗai ba ne. Har yanzu sefa France ne take ba ta garanti, wai in aka samu matsala.
Lamuni ke.
Ita ta ba da lamani. To ba mu son wannan lamani. Shi ma insha Allahu za mu kare da shi. Kenan a cikin shekaru da suke gabanmu, mu sefa za mu
Kana ga zai kai shekara nawa?
Fata ta shekara 2 ko shekara 1, insha Allah.
To kana ga kenan wataƙila a cikin mulkinka a jamhuriyar Nijar za a samu wannan sauyin?
Insha Allah. Haka na yi niyya, kuma na san da hakanan duk shugabannin ƙasashen namu yau shine ra'ayinsu.